Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba ko kuma ce ɗalibai, ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da wannan rana ta Asabar, barkanmu da wannan lokaci, ina fatan kowa da komai yana cikin ƙoshin lafiya. A ci gaba da darasinmu na Adobe Audio Audition akan yadda ake gyaran murya, misali yadda ake mastering da gyaran sauti da cire iska da dai sauransu. To a yau muna kan darasi na huɗu. A yau za mu yi magana ne musamman gada-gada akan yadda za ka iya amfani da multitrack, misali yadda za ka zuba bayananka, ko in ce ba bayanai ba, yadda za ka iya zuba sauti-sauti daban-daban akan multitrack. Misali kamar idan ka duba a nan ɓangaren file, idan ka zo a nan kamar yadda muka yi a darasi na baya, in ka zo file sai ka zo new multitrack. A nan kana da damar da za ka iya bashi suna duk wanda ka gaya maka. Haka zalika a nan ɓangaren template, ni ina barin shi akan none saboda sample rate ɗina ya buɗe da bit depth. Idan na komo nan a ɓangaren sai in sa mishi OK. To ba waya ɗalibi, na san zaka ga multitrack ga sunan sun buɗe, wanda duka daga cikin waɗannan multitrack guda shida ne, idan da zaka lissafa za ka gansu guda shida ne. Nan ɓangaren idan ka riƙe daidai setin wannan wajen ka jayo, za ka iya ganin wannan ɓangaren mono metronome, wanda wannan ana amfani da shi misali akan tempo. Kamar misali idan ya kasance za ka gyara waƙa ne, to za ka yi amfani da wannan a tempo. Waɗanda suke tace waƙa kamar suke amfani da FL Studio ko kuma Sonar suna amfani da wannan. Yanzu da zan zo in danna shi kamar haka, za ka ga ya buɗe. To amma shin shi tempo wannan ɗin akan lamba nawa yake? Saboda ka san harkar sauti da harkan duk wani abu na irin wannan a lissafe yake. Yanzu da zan zo in danna backspace, to idan ka lura za ka ga audio level ɗina yana ta bugawa, saboda ya nuna min cewa to tempo ɗin nan fa yana kan aiki. Yanzu idan na zo na jayo a nan, ko kuma a yadda yake kamar haka, sai in zo in buɗe wannan ɗin zooming. Nan zooming matsewa ne, ga zooming na buɗewa. To idan ka duba da kyau za ka ga tempo ɗina yana kan 120, ma'ana shi tempo ɗin yana kan akan tahiya 120. Idan na danna daidai setin 120 ɗin nan sai na samu 80. To ina danna backspace ko kuma in danna enter a jikin keyboard ɗina. To idan ka duba tempo ɗina yana kan 80, amma bari in danna backspace in yi playing. To idan ka duba za ka ga tahiyar tempo ɗin a yanzu tana tahiya a hankali a hankali ne. To amma da yake ni murya zan ɗauka, ba dole sai na sa tempo ba, tunda ba waƙa zan tacewa ba. Inda a ce waƙa zan tacewa, idan na kawo sauti a nan, a ce kiɗan da aka yi yana akan tempo 80, sai in zo in juya shi, ko a ce an yi kiɗan akan tempo 100, sai in zo in sa mishi tempo 100 idan har waƙa zan tacewa kenan, sai in zo in danna enter. To yanzu da zan danna backspace, to idan ka duba za ka ga kamar yanzu tempo ɗin ya yi sauri, amma saboda ni ba waƙa zan tacewa ba, ni zan ɗora murya ne. To sai ya zamanto cewa ina da mic kamar mic guda uku a nan, waɗanda duka waɗannan mic ɗin zan so a ɗora murya a yi magana a cikinsu. To ni da yake mic ɗaya nake amfani da shi, amma da a ce kai kana da kamar mic uku, to kana iya ka jona su, ko da a ce sound card ne misali. Yanzu idan na danna R a nan, za ka ga wannan wurin ya buɗe, alamun cewa to a yanzu shirye ke dam da a sa mishi murya. Yadda yana nan a yanzu fa, idan ka danna wannan alamar ta ja a jikin wannan software ɗin record, to yana nufin fa zai ɗauki murya. Idan kuma a jikin keyboard ɗinka za ka danna, Idan ka danna shift da backspace a tare, to zai fara ɗauka. Idan kuma kana so ka tsaye da wannan ɗaukan, sai ka danna backspace. Yanzu bari mu gwada mu gani. Radio Sarauniya FM, Sunday MegaHertz, Madawa. To, yanzu misali kamar da ke gani, gashi na ɗauki murya na ɗora. Yanzu wannan muryar da na ɗora a haka ita ce akan track 2 ɗina. Yanzu ta ce wannan track 2 ne, ɗauka ta farko 001. Yanzu zan yi play mu saurara mu shi. Radio Sarauniya FM, Sunday MegaHertz, Madawa. To, yanzu kamar yadda kake gani a yanzu haka, wannan shine track 2 ɗina wanda na ɗora wannan Radio Sarauniya FM. Yanzu idan na rufe wannan record na R ɗin nan, sai in komo a track 3 ɗin nan. Yanzu kaga na buɗe ɓangaren track 3. To, a track 3 ɗin nan nake son yanzu shi ma in zo in ɗora mushi tashin murya. Yanzu misali, a nan na ce Radio Sarauniya FM Sunday 4 megahertz, amma kayan sannan bari in buɗe murya. Yanzu a nan wuraren da babu magana nake so in ɗora magana. Amma bari in goge wannan saboda in yi hili sosai, saboda in ɗora hilin da zan sa magana yadda nake so. Misali, bari in goge shi, sai in zo in ɗora muryata akan record 2, ma'ana track 2, saboda in samu wuri wanda zai isa ta wajen in ɗora wannan maganan har in samu gap. Misali, Radio Sarauniya FM, Sunday 4 megahertz, Madawa. To, yanzu misali a yanzu a haka na ɗora murya ta yadda zan riga in samu wurin da zan sa wata murya ba tare da ya matse ba. Misali, Radio Sarauniya FM, Sunday 4 megahertz, Madawa. To, da shike ni mic ɗin nake amfani da shi boom mic ne irin na kyamara, ba normal mic ba ne, sai dai a hankali abin don harkar malejita. To, misali yanzu idan na komo a kan record 2 ɗin nan, nan dai na riga na ce Radio Sarauniya FM. To, bari in ɗora a murya ta biyu in ga ko zai yi, sai in ce ai mai awa da Allah. A can na ce Radio Sarauniya FM a wannan Sunday 1 megahertz. To, nan zan sai in sa mishi jama'a kuna sauraron akan a. To, misali, jama'a kuna sauraron Radio Sarauniya FM a kan Sunday 4 megahertz a garin Madawa. To, yanzu misali, ka ga ɗauka ta guda biyu anan kamar haka. Yanzu bari in play gaba ɗaya mu ja. Jama'a kuna sauraron Radio Sarauniya FM a kan Sunday 4 megahertz a garin Madawa. To, idan ka duba da kyau, za ka ga yanzu maganan kamar ta taimacin. To, yanzu wannan kaɗan daga misalin da ne maka ne. Idan da a ce akwai mic mic ma ba guda ba, kowa na iya zakwa shi ɗora tashi murya. To, yanzu na riga na ɗora waɗannan muryoyin guda biyu. To, amma muryoyin suna nan ba tare da an samu su wani effect ba wanda zai iya ba su wani kala, ba a sa musu wasu kaya ba, saboda yana da kyau a ce muryoyin a ji su kamar da wani abu. Kamar in kana sauraron gidan rediyo, za ka riƙa jin wani lokacin suna amfani da wani abu da ake cewa reverb, kamar a cikin sautin su za ka riƙa jin magana tana ta zuwa tana dawowa. To, kamar dai da muka yi a waveform a bidiyo na ba a bidiyo na uku, idan ka koma baya za ka gani. To, idan kai tagwayen caka akan nan ka danna su biyu kenan, kaga waveform ɗinka zai buɗe. To, wannan muryar da annan Bari in ɗan yi mata wata hikima kaɗan ka gani, duk da lokaci shi na ɗaga mai hannu. Kaga wannan ɓangaren reverb ɗina ne. Idan na zo na sa, akwai studio reverb, akwai reverb. Amma bari in sa studio reverb in ji ko za ta yi, ko kuma in sa normal reverb. Bari in sa kowacce. To yanzu bari in yi playing in ji. Radio Sarauniya FM. Sunday for. To wannan dai reverb ɗin bai yi mai da nake so ba, bari in ɗan saka wannan in gani. Megahertz. Madawa. To yanzu idan ka saurara za ka ji na sa wani ɗan reverb, bari in koma akan multi-track ɗina. To yanzu idan da za ka saurara da kyau, za ka ji akwai bambanci tsakanin muryata ta ɗazu da ta yanzu. Bari mu ji ka ji. Jama'a, kuna sauraron Radio Sarauniya FM a kan Sunday 4 Megahertz a garin Madawa. To, yanzu wannan muryar da annan ta ƙasa, track 3, ta riga ta yi ƙarfi sosai. Ina so in ɗan ja track 3 ɗin nan ta ɗan yi ƙasa. Zan yi ita ma cagwayen caka kamar haka. To buɗewar ta ita ma ke da wahala. Ina so ita ma in ɗan sa mata wani ɗan abu saboda muryar ta yi tauri sosai. To yawanci zan iya zakkuwa a special, sai in zo a mastering. To a mastering yawanci ina amfani da wani effect, gashi nan Bright Hive, saboda shi dai ni dai na ya burge ni gaskiya. Jama'a, kuna sauraron. To bayan na saka wannan, zan iya zuwa in nemi kuma wani shi ma effect ɗina na, me ake ce mishin, vocal enhance.
Radio Sarauniya FM.
A kan
Sunday 4 Megahertz.
To duk da na riga na mai haka, shi ma wannan zan iya zuwa in ɗan mishi, zan zakwa in yi mishi ma reverb saboda su tafi tare gaba ɗaya. Bari mu saurara mishi. A garin To yanzu da na riga na yi mishi haka, bari in sake dawowa ɓangaren multi-track ɗina. To yanzu idan ka riga ka duba a nan, a waɗannan muryoyin da annan, yanzu bari in yi playing gaba ɗaya. Jama'a, kuna sauraron Radio Sarauniya FM a kan Sunday 4 Megahertz a garin Madawa. To yanzu a ce na riga na ɗauki wannan murya kamar haka, amma kuma ina so in ɗan ƙara mu wannan in ce Radio Sarauniya FM taku ce. To sai ka sake dawowa akan wannan multi-track na biyu ɗin nan kamar haka. To yan shi da yake dai ba damuwa, duk inda ka aza za ka iya ka gudu, sai in ce mai Radio Sarauniya FM taku ce, tamu ce. To da yake dai ba dole sai na sa abin ba, ina iya danna R a jikin keyboard ɗina, razor ya hito, sai in yanke, sai in danna V a jikin keyboard ɗina, sai in taɓa, sai in danna delete, shikenan. To zai idan ka duba shi wannan hornista yanzu baya da effect, yana nan a matsayin raw ne. Bari in yi playing ka ji. Radio Sarauniya FM taku ce. To kaji, in shi baya da wannan 'yan kayayyakin, amma shi ma da zan je in yi mishi haka ɗin, shi ma za ka ji ya ɗauki wannan effect ɗin. To da yake na ga lokaci yana dasa mini, yana ɗaga mini hannu, sai a bidiyo na biyar insha Allah za ka ga yadda za mu ɗan ƙirƙiri wani abu. A duka duka anan za mu dasa aya, sai kuma a tarbe ni a bidiyo na biyar insha Allah za a ga yadda za ta kasance. Idan ba ka gane ba a bidiyon da na yi, kana iya koma a bidiyon da na yi maka na farko ɗin nan, za ka fahimci ya abun yake. Sannan ga duka mai son ya koyi harkar graphic design da kuma ɓangaren Microsoft Word da kuma koyon ƙirƙirar website, yadda za ka gina website, to kana iya samu akan website na mai suna www.malamingida.com, ko ka same mu a YouTube ko kuma a Facebook akan malamingida.com. Za ka iya samu, za ka samu bidiyo namu, sannan za ka samu yadda za ka koyi duka waɗannan abubuwan a kyauta ruwan Allah. Sannan bayan ka kammala, za mu baka certificate, ma'ana lambar girmamawa wadda za ta nuna cewa a yanzu fa ka zama ƙwararre. Sannan akwai ɓangaren da za ka iya rajista na jarumai A kan manhajar ta mai suna malamingida.com, wanda za ka yi ɗaukowar ka a yanzu haka da kake kallon mu. In dai kana data ko mega, ka buɗe Chrome ɗinka, ka rubuta www.malamingida.com. A nan ne za ka samu bidiyon mu sahihai waɗanda za ka koyi duka waɗannan abubuwa. Na gode.